Yana iya biyo wa ayarin mai imani ya nuna ya yarda da Ƙur'ani, ya auri wata mai imanin, ya je ya cutar da ita, dalilin haka ta ce duk mabiya Ƙur'anin ma ashe azzalumai ne. Idan aka yi haka an goga ma Ƙur'ani kashin kaji. Don haka nike jawo hankali ga su mazan da matan, wa'azi mu ci gaba da sauraro, amma lamarin abun da ya shafi auratayyan nan mu bi abun a natse cikin kwanciyar hankali, sai a yi ta yin shi wani bai ji ba wani bai gani ba ma. Bari in gaya muku wani abu da ba ku san shi a nan ba, yawanci wasu ba su sani ba, wasu kuma sun sani. Yanzu a natse a cikin a hankali, in Allah da nan gaba kaɗan muna da ɗaurin aure wanda ke ga hannu ma kusan guda 10 ne. Kuma ba wai ɗaurin auren ne abun sha'awa da abun burgewa ba. Na farko duka angunan suna nan wurin 10 da nake ma magana. Kuma na san amaren ma suna nan, kuma ubannin amaren suna nan. Aure ne nan mai musulmi da musulmi. Kuma a natsa ake yin abun, kuma rana ɗaya za a yi wannan auren da nake magana guda 10 in Allah da. Kuma nan za a yi shi a yi wa'azin ƙasa kowa ya ji. Kuma a natsa aka bi abun, kuma in Allah yadda muna sa ran a ma wuce 10. Yanzu dai abun da ke ga hannu guda 10. Eh? To don haka jawo hankalin da kuma ba ku san wani abun farin ciki da ya same mu ba. Inda za ka gane matan Dutsin-Ma Allah ya kawo musu taimako, taimakon kuma ba ƙarami ba. Na gaya muku a nan abin da ya faru Kano ko? To banda na Kano tukunna, a magana ɗaurin auren da nake ma magana, akwai wani abun farin ciki da duk mai imanin da ke garin Dutsin-Ma, kalmar ba zan faɗe ta ɓaro-ɓaro ba, amma zan yi misali za a gane. Misalin shine, sai aka ce kana ciyaman na local government, ka san yanzu duk, bari ma misali da mulkin duniya tun da shi ka sani. Ka san yanzu duk mai wa'azi da ke nan local government yana matsayin kamar ciyaman, wanda yake state kuma suna matsayin ina? Suna matsayin kamar gwamnoni. To kun san a kiran Ƙur'anin nan na musulunci muna da shugabannin ƙasa. Ko ba shugaban ƙasa wanda in aka ce za a yi wa'azin ƙasa in ya zo wa'azi ya cika? To misali ne, yanzu mu da muke nan matsayin ciyamomi muna da wani farin ciki da Allah ya haɗa mu da shi, sai nan gaba za ku gan shi. In aka ce kana ciyaman, shugaban ƙasa zai yi aure garin da kake, ba za ka yi farin ciki ba?
Za yi farin ciki babba ma.
Eh?
Babba ma.
To maganar da ake ciki akwai wannan abun yana nan kuma shi ma ya bidu. An gama komi ana jiran lokaci in Allah ya
Allah saka.
Eh?
Mun gane ba.
Wani ya gane, wani bai gane ba.
Amma gane mana. An gane.
To, amma babban abin da nake so, mu bi abun a natse, kar a yi shi yuyu. A yi abun cikin natsuwa. Ke mace mai imani, ba baƙin cikin da muke yi irin wani ya zo ya nuna ya yi imani ya aure ki, rauni irin naku na mata. Ku mata Allah ya baku gajeren zamani. Yanzu shi namiji da kake gani ƙyaro yana iya yin zamani da mace 10 budurwa. Kana iya shekara 20 da aure, amma kuma in kana da hali sai ka auri budurwa. Ko ba za a yi shekara 20 da aure kuma a auri budurwa ba? To gaya man budurwar da za ta yi shekara 20 da aure kuma ta auri saurayi, kuma saurayin mai jini ga jikin shi, kuma wanda ke juya naira. Mai abun yi. To ashe ku mata yanda Allah ya muku gajeren lokaci ba ire-iren maza ba ne, to muna baƙin ciki wani ya zo ya ɓata maki wannan zamanin naki. A yi abu yuyuyu sannan sai bayan an yi kuma can a ɓarar. To mu baƙin cikin mu ai asarar imaninki. Na farko akwai rauni ga mata, wata da haka ya faru za ta ce to ashe duk abun nasu ma gabaki ne. To don haka Allah ya baki dama mace in zaki aure ki bincike tukuna, kuma bincike na sosai. Don haka dan mutum ya zo ya ce shi ai ya yi iman da Qur'ani, ko tilawar izu 30 ya ƙofa gida kan ki hito, she saurara tukun. Yawwa. Eh, ce in ka zo sumuni tsaya.
Na 31.
Yau wani 31. Don haka a tsaya a yi bincike yadda ya dace, domin duk abin da zai ɓata mana sunan nan na musulunci ba mu ƙaunar shi kuma ba mu son shi. Saboda haka idan ya zamto matan an yi irin haka, tana iya yiwuwa abun ya zama inna rididi, ya zama menene, rigigi sakwa. Kaga abu bai yi ba. Ya ake ce ma abu ma yawan rigirigi sakwa. Da haka ina jawo hankalin mata kuma ina jawo hankalin maza, amma a yanzu kalamomi na sun fi tafiya a ɓangaren mata. Saboda haka a yadda Allah ya sa kuka ansa kiran Ƙur'ani, to mu mun yi alkawari musulunci bai ware ku ba, mu ma ba za mu ware ku ba. Tare za mu tafi da ku a harkan nan ta musulunci daga nan har zuwa gidan aljanna. Dukkan waɗanda suka yi da sun yi imani da Alkur'ani, in baka fara ba daga yau ka fara, lalle lalle ka ci gaba da koya ma matarka karatu. In ka san da ka fara, yanzu ka yi sanyi. Wani yana iya cewa, kai, ai lamarin matan, wallahi matan nan ta kwakwalwa kihi gare ta, na kwatanta mata, na nuna mata tun auren mu har yanzu maganar da ake wallahi bata ci izu 5 ba. Misali, ai ana iya samun haka nan ko? Kana iya cewa to tun da haka ne ma kai ka haƙura. To saurara, bari in tambaye. A'a, tsaya tsaya tsaya. Inda tun da aka ɗaura muku aure da ita ka zo ka nemi bayani ba bayani, ka iya cewa to tun da haka ne wannan abu ni na haƙura, ai ta zama. Kahin shekara 3.
Ba a yi.
Yaya?
Ko wata.
To wancan da yake aikin Allah ne ka ƙyale ma Allah abu ne kenan, wannan kuma da yake aikin ka ne ka ƙi yadda. Munafiki. Saboda haka magana ko ka ce matarka bata da basira, ko ka ce ai yanzu goyo gare ta, ga girki, ga wanki, ga menene, ai duk cikin wannan yamutsin kuma ake komi ka ji ana suna. Saboda haka duk yamutsin nan haka za ka yi ƙoƙari ka ci gaba da nunawa matarka karatu. Ba an ce lalle dole he ta sabke ta fassare ba, tunda abun ya zama sai a hankali. Kai ta iyakar ƙoƙarin ka kahin ta mutu ka mutu ka gwada mata bakin abin da Allah ya hore maka. Saboda haka ina jawo hankali daga yau, Ƙur'ani bai ware mana mata ba, harka addini mu tafi tare da mata, mu ci gaba da koya masu ibada. In ka tarbiyyantar da gidanka, kai ma sai ka fi jin daɗin gidan nan naka. Saboda haka mata da 'yan mata da kowa da yara, kowa a nuna masa addini. Ai ba wanda Allah ya ware, kuma kowa yana son aljanna. To wannan abun shine nike so dama in jawo hankali cewa wannan inna rididin mu bi shi na tsitukunna. Duk wanda zaki aura ki tsaya ki bincike, ki tabbatar da lallai imanin haka yake, sai a yi abun hankali kwance, sai abun ya yi karko. Muna so daga cikin duk wasu da suke kira 'yan ƙungiya ne, ya zama cikinmu ne bamu da yawan jawarori. Duk wanda ya auri mace ya zama sai dai mutuwa ta raba, ya yi iyakar ƙoƙarinsa na adalci. Dan ba musulunci ba ne ka auri wannan ka saki, ka ƙara auren wannan ka saki, ka ƙara auren wannan ka saki. Duk abun da ka gani wurin waccan ta burge ka ka auro ta, wannan abun ya zube ka sake ta, shi ma wancan da ka gani ya kaga bayan shi. Ai zara bata taɓa barin da mai ba. Ko ba iya magana kenan ba ne wai?
Haka ne.
Ko ai muna huci?
Ai gaskiya. Bare bare malam.
Saboda haka ina jawo hankalin mutane, duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗorawa wannan nauyi, to yayi abin da in an je lahira aka tambaye yana da amsar da zai ba da. To yanzu mu gangara gaba kaɗan cikin magana hattara mumina, wato mata masu imani na ƙwarai, kuɗi ko wadata ba ta sa su bar hanyar Allah. Saboda haka idan Allah ya haɗa ki da miji, in akwai in babu ko jarabta aka shiga, riƙe shi hannu biyu, ranar da Allah ya bashi zai baki, ranar da babu kuma ki haƙuri. Kai kuma kar ka yadda ka hake da magana duk sanda aka yi magana ka ce ai shekara ce ta bana. Dan Allah in an riga Allah ya ba da a baje koli, ita ma ta gane ta shaida, ko ba haka ba? Saboda imani akwai mata ta Fir'auna sukutum, ka san ko in aka ce shagali da jin daɗi da sheƙe aya ba a kai gidan Fir'auna ba.
Gaskiya ne, tabbas.
Amma matar shi Allah ya cusa mata imani. Dalilin imaninta ta ji duk yawan arzikin nan nashi da mulkin nan nashi ba ta sha'awar shi, ita imani kawai take so. Sai da ta nemi tsari da Fir'aunan ma, ta ce, "Allah, ina nema ka shiga tsakanina da wannan kafiri." Wa daraba Allahu masalan lil ladzina amanu.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة.
Wa najjini.
ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
To lura da abin da Allah yake gaya mana a nan.
Na'am.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa daraballahu masalan, Allah ya buga misali, lillazina amanu, ga masu imani, imra'ata fir'auna, na maganar matar Fir'auna. Iz qalat, lokacin da ta ce, rabbi ibni li indaka baitan fil janna, Allah gina man gida a cikin gidan aljanna, ba gidan Fir'auna nake shawa ba. Wa najjini min fir'auna wa amalihi, Allah ka tseratar da ni daga Fir'auna da kuma aikin Fir'auna. Wa najjini min alqawmi zalimin, Allah tseratar da ni daga cikin mutane azzalumai. Kadiba duk ɗaukakan nan tashi, ita imanin nan ya kama zuciyarta. Saboda haka kar kai mamaki yanzu wa'azin nan da ake yi, wata mijinta bai yarda da Qur'ani zalla ba ma, ɗan hadisi ne, amma zuciyarta tana can, ita Qur'anin nan take so. Ba aiko takardu da suka kama da haka nan ba? To mata suna da gudunmuwa da za su ba da a cikin lamarin addinin Musulunci. Ka san duk irin gwagwarmayar Fir'auna, duk ɗaukakan nan Fir'auna, mata uku ne Allah ya tada su suka karya mulkin Fir'auna. Duk wani da kaji an haɗi asali ba shi ba ne, mata uku ne Allah ya tada ya cusa su, su suka karya mulkin Fir'auna, ba kowa ba. Ba ni labarin matan. Wa auhayna ila ummi Musa.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Fa iza kifti.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم.
Wala takhafi.
ولا تخافي ولا تحزني.
Inna
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Ka ji magana Allah. Matan guda uku da Allah ya tada suka karya mulkin Fir'auna. Na farko akwai matar Fir'auna tukun da kanta, sannan akwai uwa Annabi Musa, sannan akwai yaya Annabi Musa, cikinsu ɗaya. Su biyun, su ukun nan Allah ya tada su suka ga bayan mulkin Fir'auna. Duk ƙattin da ka sani na ƙasai ba su yi maganin Fir'auna ba sai wannan matan, kuma da shirin su irin na dabaran nan. Don haka a nan addinin Musulunci ya nuna mana, bari mu ta gaba kaɗan inda Allah ya yarda mace tana iya yin aikin SSS, Secret Security Service, za ta iya yi. To yaya ne, mine ne ya faru? Allah ce wa auhayna ila ummi Musa. Fir'auna yana cikin ganiyar mulkin nan, abin da yake yi kawai yanka ‘ya'ya maza, wulakanta mutane, tozalta mutane, wulakanta jama'a. Yana cikin ganiyar wannan, da an haihuwan ma ɗa namiji sai ya ce a yanka shi, wai kada ya girma ya ja da mulki ne. Duk yadda uwa ke son ɗanta, za a kira ta, Fir'auna ya ce kawo shi a yanka. Kawai ki miƙa gaban Fir'auna, Fir'auna ya sa fadawa a kwantar da shi a yanka, sai dai ki juya kawai ki Allah ya isa. A zuci shi ma baki isa ki ya baki ba. To ana cikin yayin yanka 'ya'yan nan, uwa Annabi Musa kawai sai ta haihi Annabi Musa. Kuma Annabi Musa nan namiji ne, kuma ta san yanka shi za a yi, ƙa'ida ne. Wa auhayna ila ummi Musa, Allah ya ce sai muka yi wahayi zuwa ga uwa Annabi Musa, muka ce an ardi'ihi, ki shayar da shi nono tun da kin haye shi. Amma fa idza khifti alaihi, in kin ji tsoron kada Fir'auna ya zo ya yanka shi, fa alqihi fil yammi, ki je ki jefa shi cikin ruwa, ki je ki jefa shi tekun kawai. To Allah ya san da aka ce ta jefa shi tekun nan, uwa da ɗa akwai jin tsoro. Sai aka ce wala ta khafi wala ta hazani, kar ki ji tsoro, kar ki bakin ciki, inna radduhu ilayki, mu za mu maido shi zuwa wurinki, wa ja'iluhu minal mursalin, kuma mu masu sanya shi ne daga cikin ma'aika. Na farko ki sa shi cikin tabut, a niqizi fihi fi tabuti faqzi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahil.
Aka ce ki jefa shi cikin akwatu da farko, in kin sa shi akwati, faqdhi fihi fil yammi, ki jefa shi cikin kogin, falyulqil yamu bisahil, shi kogin dole zai turo shi gehe. Ya akhudhu aduwwun li wa aduwwun lahu, maƙiyin shi da maƙiyina ni Allah su za su tsince shi. To kawai bata gardama ba uwan Musa, kawai ta ɗauki Annabi Musa duk yadda take son ɗa, ta bi umarnin Allah ta jefa shi cikin akwatin nan, ta kulle akwatin, ta je ta tadda kogi, kawai ta dogara ga Allah ta jefa shi cikin kogin. Allah kawai ya cika alkawarin ya turo shi gaba. To da ya zo gaba, falta qadahu.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
Dan ku gane Allah shi ke tseratar da mutum. Falta qadahu alu fir'auna, waɗanda ake tsoro su mutanen fir'auna su suka tsince shi. Liyakuna lahum aduwwan wa hazana, dan ya zama maƙiyi kuma ya zama abun bakin ciki wurin su, dan su riƙa cewa wanda muka cinto ne fa. Yaya?
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Aka ce domin inna fir'auna, lalle fir'auna, wa hamana da hamana, wa junudahuma da rundunoninsu, kanu khadi'ina, mutane ne masu ganganci da gaske. Yaya?
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه.
Ase.
عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
To kun ji gudunmuwa farko da macen ta fara badawa tukunna. Yanzu wace ce ta fara ba da gudunmuwa? Uwar Musa. Uwar Annabi Musa ita ta jefa shi kogi. To an tsinto shi an kawo shi gidan Fir'auna, tunda yanka jarirai ake, mi ya rage? Sai a yanka shi. To wa qala timra'atu fir'auna, sai matar Fir'auna ta ce wannan yaro qurratu ainin li wa laka, farin ciki ne wurina da ni da kai, zai sanyaya mana ido, shine zai daɗaɗa mana rai in muka gan shi, mu aje shi ya riƙa ɗauke mana kewa. La taqatuluhu, kar ku kashe shi. Kaji fa, ita ta ce la taqatuluhu, kar ku kashe shi, asa an yanfa'ana, kusa yake zai yi mana amfani, aw nattakhidahu waladan, ko ma mu riƙe shi a matsayin ɗa, yan tashi kawai ɗa ne. Wahum la yash'uruna, amma su ba su san abin da ke faruwa ba. To an samu mata guda biyu, ga matar Fir'auna ga uwan Musa. Ita uwan Musa ta je ho yaro, su kuma sun tsinto matar Fir'auna kuma ta ce kada a kashi, kuma an bi umarnin madam. Yaya?
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
To wannan magana fa bata gaya ma kowa ba duniya, ta dai ɗauki jaririn ta taje ba, kuma tana sauraro ta ji abin da zai faru. To ya ce inna ya ce mina ne, wa qala timra'atu fir'auna qurratu aynin li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan wa hum la yash'urun wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga. Sai uwar Musa ta wayi gari farigan, zuciyarta babu wani abu na natsuwa, hankalinta a tashe, ta je ta jefa jaririn nan, to yanzu jaririn nan yana ina ma yanzu? Kuma da ta jefa shi sai ta ji labari aka ce ai an matsinci wani yaro yana can gidan Fir'auna, yana can ya je hannu, ai fadawa suka tsintai, yana can gidan Fir'auna wurin yankan jariran nan. To sai aka ce in ka da ta kusa sauran kaɗan latubudi bihi, da ta tona asiri. Sauran kaɗan ta bayyana ta ce kai yaron nan wanda aka ceta wallahi ɗana ne. Aka ce sauran kaɗan. Allah ce laula an raba ɗana ala qalbiha, ba dan dai mun yi ɗauri kan zuciyarta ba, mun kulle zuciya mun hana ta faɗi, da sai ta faɗi. Litakuna minal mu'minina, dan ta zama daga cikin masu imani. To sai aka tura security.
وقالت لأخته قصيه.
Fabasurat.
فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Wa qalat li ukhtihi, sai ita uwan Musa ta gaya wa ƴan uwan Musa, yayan Musa kenan, ta ce to qussihi, bi shi mana ki shaƙo mana labari, je gidan. Ai hanyar da ake sa mace tana iya zama in ana wani abu, Yanzu yau in kana so ka ji labarin abin da ake gidan sarki ko gidan gwamna ko gidan shugaban ƙasa, mace ita za ta sa hijabi ta je gidan lafiya ƙalau. Amma kai garsakin ƙato da ka zo ka tsaya cara ya kai. Mine ne kai wai kawo shi nan ne wai? Amma ita mace kawai sai ta riƙe takalmanta haka kawai, ta ɗan ja hijabin ta, ta haka, ta ce sannan ka ina kwana ka, ta wuce cikin gida. Da ta je lafiya ƙalau, duk abin da ake ciki sai ta ce zan sha ruwa da Allah, yaro ne zan ɗan ba ruwa. Eh, da ta zo ta zanna, haba dama ya gaji, bari in bashi ya sha. Kawai in ta zanna haka shike. Ko kuma sai ku ta labari na ba ku sani ba, sai ta shaƙe duk labarin da ke nan. Da haka idan shari'a musulunci ake a musulunce, tana iya yin wannan aikin ta taimaki addini. Za a yi wani abu na cutar da masu imani, ta shaƙo labari ku sani. Ba shi ne ya faru ba, gashi yanzu aka ce ma ƴan uwan Musa ta je ta shaƙo labari. To da ta je gidan kuwa, fa basurat bihi an junubi, sai ta leƙa, amma an junubin ta gehe yanda wahum la yashuruna, su ba su iya gane abin da take nihi. Ta kama yin wasu abubuwa kamar ba wannan abun ya kawo ta ba. Kawai ta ɗauki haske, ta ga ɗan nan, ta gan shi lafiya ƙalau. Eh, kuma ta ji abin da ake tattaunawa. To me ya faru?
وحرمنا عليه المراضع من قبل.
Kuma wa harramna alaihi almaradi'a min qablu, mun haramta mashi duk wasu shayarwa. Duk matar da aka kawo aka ce ta bashi nono, in ya kama kawai sai ya ƙi sha, sai fashe da kuka kawai har baka. Duk wanda aka kawo, Allah ne yake so ya wani shiri wani wurin. Duk yaron da an ɗauko mace aka ce to ai wance ma an yanka mata jariri, yanzu tana nan da nono, a kira ta mana ta bashi nono, tun da dai madam ta hana a yanka shi. To da an kira wanda aka yanka ma jariri da nonon lahiya kalau, da an miƙa ma Musa, da ya tsotsa kawai sai fashe da kuka. Kawai bai so, bai yadda ba. Shine wa harramna alaihi almaradi'a min qablu. Duk wasu wurin shayarwa, duk nonon wata mata bai taɓa yadda shi Musa. To ga kuma ƴan uwan nan tashi ta zo, tana ganin abin da ke faruwa, sai ta ga an zo da wannan mata ta ya zo ya ƙi yadda. To kuma wannan yayan shi ce ita, uwarsu ɗaya, ta zo gidan. I kuma su mutanen ba su sani ba, ita kuma ta san komi. To ta yi shiru kuwa.
فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Faƙalat, sai yayan Musa ta ce, hal adullukum ala ahli baitin, shin in nuna muku mutanen wasu gida waɗanda ina ganin yakfulunahu lakum, za su yi maku renon yaron nan, wa hum lahu nasihuna, kuma masu nasiha ne, mutanen ƙwarai ne, za su riƙe shi da mutunci su shayar da shi. Ko in gwada muku wani gida da nake tsammani lalle kila in an kai yaron nan zai zanna. Ya CID ta yi amfani ko ba ta yi ba? Waɗan an samu mata nawa yanzu suna aiki kan abu? Ga matar Fir'auna, ga yayan Musa, ga uwan Musa. To da su Allah ya amfani ya karya mulkin Fir'auna. Ka ce mata ba su da gudunmuwar da za su ba da ga addini?
Ba gudunmuwar siyasa ba.
Eh, ba gudunmuwar siyasa. Ai shi yasa yanzu duk irin yadda ake jawo hankalin mutane su gane Qur'ani, duk irin kewaye-kewayen da muke, in ba mu zo gidajenmu muka ba matanmu ilimi da aiki da shi ba, muna da matsala. Kuma ba wai ka ce min matarka ai yanzu izun ta 30 ba, izun 30 tukun ake magana kai ba. Akwai koya mata ibada, mace ta koyi tashi da daddare ta sallah, ta roki Allah, ta gaya ma Allah bukatunta. Ta koyi tawakkali, duk abin da ya same ta ta yadda Allah ne. Amma mace abu ya same ta tana cewa wallahi kamun miyagu ne ya kama yaron nan. To ina ta san Allah ma wannan tukunna? To ina wannan, ina ma ta san Allah tukun? Eh. To ta ce hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihuna. Sai su ko mutanen nan suka yi suka ce a ƙwarai ko. Ai in aka nuna mana gidan da yaron nan zai sha. To ita wannan mata Fir'auna, kuma shi Fir'auna na jin linzami. Ta hana a yanka yaro, kuma yaro ya ƙi shan nono yana ta kuka. To shine sai wannan yayan Musa ta ba da albishir cewa akwai wani gida. To Allah ko faradadnahu ila ummihi.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن
Sai gida.
Faradadnahu, dama an ce inna radduhu ilayki, to faradadnahu ila ummihi. Faradadnahu, sai muka maido shi ila ummihi, zuwa ga uwarshi. Sai aka ce to yanzu wannan yaro ai maimakon ma a riƙa ɗauko ta nan tana ta shan wahalar zirga-zirga shayarwa, a kai mata shi mana ta riƙe wurin shi.
Ya koma.
Sai magana biya kuma dole a yi ijara nawa nawa za a bata kuma ta shayar da ɗanta. Ce kai ta ƙarra ainuha, don idon ta ya sanyi, wala ta hazana, ba za ta yi bakin ciki ba. Kuma wali ta alama anna wa'adallahi haqqun, dan ta san alƙawarin Allah gaskiya ne da ya ce inna radduhu ilayki.
Gaskiya.
Walakin aksarahum la ya'lamuna, amma yawancin mutane ba sa sanin haka. Walamma balaga ashuddahu.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
وكذلك.
وكذلك نجزي المحسنين.
To kaji da wannan Allah ya amfani har Musa ya kawo ƙarfi ya kai yadda zai ja da Fir'auna, kuma Musa ya karya mulkin Fir'auna. Ashe kaga mata wajibi ne mu koya masu addini yanda ‘ya'yanmu za su tashi da tarbiyyar addinin musulunci. To gaba kaɗan kuma daga cikin mata an kawo maganan matar Zaidu. Sannan aka kawo maganan matan nan guda biyu waɗanda Annabi Musa ya auri ɗaya daga cikinsu. Sannan sai aka zo kan wasu mata ga sunan guda uku wanda suka haɗa kai suka karya mulkin Fir'auna. Mun samu mata guda shidda. To sai mu gangara zuwa ga mata Aziz kuma. Mace ta ƙwarai ita ce mai ansa laihinta in ta yi kuskure. Idan mace har bata yadda ta yi laihi ba, to yaushe za ta baka haƙuri kan abu? Sai ya zama kai kana ganin an maka laihi, ka zo kana faɗa me yasa kika yi haka, sai ta ce to yanzu saboda Allah, yanzu wannan laihi ne saboda Allah dai. To yanzu me ne maka? To Allah ya baka haƙuri tunda na ma laihi, yi haƙuri. To wannan haƙurin ga yaman da zaka kai, me amfanin shi? To me amfanin ba da shi? Ai wannan haƙuri da ki ba da shi na kan doron zuciya, gara ki riƙe abun ki ki ta kaya. Eh, yanzu nan hannun ya ka to yi haƙuri. Ai saboda ran da aka je gaban ubanta ko uwarta sai ta ce to ga a tambaye shi ban ba shi haƙuri ba. Kuma kai aka tambaye ka, in ka ce bata ba da haƙuri ba ka mata sharri, in ka ce ta baka haƙuri kuma ka yi ƙarya. To mace ta ƙwarai ita ce wadda take amsa laifinta don ta gyara a gaba, tunda wadda bata yadda ta yi laifi ba yaushe za ta gyara? To nan kwado ne aka kai zamanin Annabi Yusufa. Akwai lokacin da Yusuf saboda kyan shi, matar da yake zanne gidanta ta turke shi ta ce lallai sai ya yi fasadi da ita. Shi kuma ya ƙi yadda, ya aho da gudu, ita ma kuma ta biyo shi a guje. Aka zo gaban mijinta waje, ta ce me sakamakon wanda ya nemi matarka? Wannan yaro ina kwance zo ya nemi ni. Kuma ƙarya take, ba a yi hakan ba. Kai ran nan Yusuf da abun ya yi tsanani, magana ta yi magana, hatta kai ga Yusuf kan wannan magana ya yi zaman kurkuku. Ran nan aka ce to Yusuf ya fito daga kurkukun nan dalilin wani fassarar mafarki da ya yi. Sai ya ce bai fitowa sai ya tambayi labarin matan nan. Shin yaya labarin matan nan, suna kan bakansu cewa sai ya yi fasadi da su? Wannan sarki Aziz, mijin wannan mata, ya kira matan hada matar shi, ya tambaye su, ya ce qala ma khatbukunna?
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟
Qulna.
قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء.
Qalat imra'atul
قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Innahu Qala, sarkin ya tambayi su matan ya ce ma khatbukunna, me labarin ku, izrawattunna Yusuf an nafsihi, lokacin da kuka nemi Yusuf daga kanshi, kuka neme shi da ya fasadi da ku, me labari? Qulna, suka ce hasha lillahi, ya ke banto ga Allah wannan, ma alimna alaihi min su'in, mu ba mu taba sanin Yusuf da wani mummunan aiki ba. Qalat imra'atul azizi, to sai uwar garke Babban mai laihin ita wannan matai, uwar gidan Yusuf ɗin wadda ta neme shi da ya lalace. Uwar ɗakin shi. Sai ta ce ku saurara, gaban mijinta, ga mijinta ga matan gari. Sai ta ce al'ana hashasal haqqu, yanzu kan gaskiya ta bayyana ba ɓoye-ɓoye. Ana rawattuhu an nafsihi, ni na nemi Yusuf daga kanshi, wa innahu lamina sadiqina. Yusuf yana daga cikin masu gaskiya, ni ke da laifi. Ka ji munin irin fasadi irin wannan, amma ta ansa laihinta. Kuma gashi gaban talakawanta, matar sarki fa. Ta ce wannan yaro abin da ya sa na bayyana wannan bayani, zalika.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Ta ce zalika, wannan bayani, liya alama, dan shi Yusuf ya sani, anni lam akunhu bil gaibi, ban ha'ince shi a lokacin bai nan ba. Ban ta yadawa tun da na yi wannan magana da farko aka ce in je in yi istighfari, daga nan ban ƙara yada cewa ai shi ya neme ni ba. Wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inina, domin Allah bai shiryatar da mutane masu ha'inci. Ta ce kuma ni ba wai ina neman kuɓutar da kai ba ne.
وما أبرئ نفسي.
Innan nafsa.
إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي.
Inna rabbi ghafurur.
إن ربي غفور رحيم.
Ta ce wa ma ubarri'u nafsi, ni ban barrantar da kaina ba, ina so wai in kuɓutar da kaina ba ne. A'a, gaskiya ne nike faɗi, domin innan nafsa, lallai rai, la'ammaratun bisu'i, mai yawan umarcin mutum ne da mugun aiki, illa ma rahima rabbi, sai dai wanda Allah ya ji tausayinsa. Inna rabbi ghafurur rahim. Dan haka tace ba wanda ya wuce kuskure, kowa rai zai iya umarta shi da ya sako, sai dai in Allah ya tsare mutum. Saboda haka ashe macen ƙwarai ita ke ansa laihi. Don haka ina jawo hankalinki, idan kika yi laihi ko tsakanin ke da kishiyarki ne, sai aka samu takon saƙa, sai miji ya zo sasanci, ko babanki ya zo sasanci, ko innaki, ko abokin miji, ko ma wane ne, in ya zo sasanci kada ki yi ƙarya. Bai da wutar da zai sa ki, bai da aljanna zai sa ki. Ki faɗi gaskiya abin da ya faru, sai Allah ya kawo miki taimako daga wurin shi. Yaya aka yi in ke ke da laifi, ki ce to tsakani da Allah gashi gashi, farko dai da fari in dai za a faɗi gaskiya, ni ne mata gwalo. To kaga abin da ya rage sai a zo a zanna a daidaita, an gano laihinta, to sai magani ya rage. Ai daga an gane ciwo, yanzu likita ya ta aunawa ya bai gano ciwo ba, ya zai fara magani? Amma yana aunawa kawai na'urar shi ta gwada mai typhoid ce, me zai nemo? Maganin typhoid. Da haka tunda an gano ke kike gwalo, yanzu yadda za a magance sasancin gwalo za a yanzu. An wuce wurin, an gano ciwon, ai sauran magani kuma. To amma kin kudundune abu kin ki ganewa, to shikenan. To tunda ita gata ce an yi son ta, to shikenan yanzu.
Ta burke abu.
Eh, yau dama ita wance ya za a yi ta laihi? Ha, kin mance yadda aka ganki ana son ki aka auro ki, ita ma ganinta aka ana son ta, kowa matsayin ku, ai kujerar ku ɗaya. Yawwa. To gaba kaɗan kuma, mace ta ƙwarai ita ce ke yin addu'a alkhairi a duk lokacin da take da buƙata wurin Allah, musamman in ta samu ciki. Macen ƙwarai ana so duk sadda Allah ya bata ciki, ba wai da an haifi ɗa sai tsawa sai tsaki sai bakan magana ba, tun yana cikin ciki ita yi mashi addu'a. Saboda ai su ne za su rene ki nan gaba, yadda kika rene su can gaba ku ne waɗanda kuma za ku dawo ku rungumi uwayen nan naku, ko ba haka ba ne? Duk wanda Allah ya ba haihuwa to arziki ne Allah ya yi masa. Saboda haka matar Imrana wani aiki ta yi? Ko da ta samu ciki ta kama addu'a akan wannan ciki. Iz qalat imra'atu Imrana.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا.
Fataqabbal.
فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
To matar Imrana, bawon Allah, ko da ta samu ciki sai ta kama addu'a akan wannan ɗan, ta ce rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara, abin da ke cikin nan nawa Allah ka sa ɗa ne mai yanci, ka sanya masa albarka. Fataqabbal minni, ka anshi addu'an nan daga wurina, innaka antas samiul alim, Allah kai ne mai ji kuma kai ne masani.
To lokacin da ta yi wannan addu'a kuma Allah sai ya anshi addu'a ta, ya ba ta ɗiya, ba ɗa ba ne, mace ce Maryam, amma ita Maryam ɗin nan ita ta haifa mana Annabi Isa. Shin addu'a ta yi ko ba ta yi ba? To ki ta addu'a duk sadda Allah ya baki ciki da sadda Allah ya sa kika haihi wannan ɗa, ita addu'a alkhairi. Duk uwar da yaro zai yi abu ta ce kai kai da yaro nan ka kai la'ananne, to wannan ba mata arziki ba ce. Yiwa ai kai kanka tsirara take son maida ka, wannan ƴaƴan su za su riƙe kanan gaba, ta tsine masu sun lalace. Ba mata arziki ba ce wannan. Saboda haka addu'a tsakanin mata wajibi ne. To sannan gaba kuma kaɗan, sai mata wadda take mai imani, ita ce wadda ko duk duniya ba kowa daga ita sai namiji, ba yadda za a yi ta amince ma wannan miji. Wannan ita ce Maryam. Maryam tana ganiyarta, ta isa aure. A lokacin Allah ya tado mala'ika, kuma mala'ikan fata masalalaha basharan sawiyan, ya yi mata misali da namiji saurayi kyakkyawa na ƙin ƙarawa a keɓe, kuma ita kaɗai ce a wurin ba kowa, daga ita sai Allah sai shi. Saurayin nan ya doso ta. Eh, to mace mai imani kuwa, wa zakur fil kitabi Maryam.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Aka ce wa zakur, ka ambata, fil kitabi, a cikin littafin Maryama mana. Minana izin tabazar min ahliha makanan sharqiyya, lokacin da ta fita daga cikin mutanenta makanan sharqiyyan, bagire mai nisa, shine wadhkur, ka ambata, fil kitabi, a cikin littafi. Labarin wa zaka ambata? Maryama, labarin Maryama. To fattakhazat.
فاتخذت من دونهم حجابا.
Sai ta riƙe wani shamaki tsakanin mutanenta, ta tahi wani wuri ita kaɗai gabas da gari. Yaya?
فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Sai muka aika mata Jibrilu, Jibrilu kuma fata masalar basharan sawiyan, sai ya mata misali irin na namiji sawiyan. Allah fa ya kira da namijin wajen kyau. To da ya tunkare ta daga ita sai Allah sai shi, mi tace don Allah?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
إن كنت Qala, sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka, a'udhu billahi da kai, a'udhu billahi, a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah da kai, in kunta taqiyan, in dai kai mai tsoron Allah ne kaka iso wurin nan, kaka iso wurin nan, in dai kana tsoron Allah kaka iso man nan. To kuma Allah ya ce ya je, ita kuma ta ce in dai yana tsoron Allah kai ya je. Ai dole sai bayani.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Sai ce ke saurara, ni Allah ne ya aiko ni in baki ɗa, kuma ɗan na kirki. Ha, to ta san kuma yadda ake ana ba da ɗa, ta ce ɗa. Ya zo da bakon labari, saurayi ya zo ga budurwa ce ɗa na zo baki.
Akwai babban magana.
Yaya?
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر.
Ta ce kai, ya za a yi in samu ɗa duniya, ni wani namiji bai taɓa taɓa ni ba a rayuwar duniya, kuma walam aku me?
ولم أك بغيا.
Ta ce walam aku bagiya, ni kuma ba karuwa ba. Da haka e ashe ita mace ta ƙwarai yaya take? Mai kame kai ce kawai duk inda ta kasance. Saboda haka kada a same ki ke budurwa kin yi imani da Ƙur'ani, amma rana ɗaya ki tsaya da saurayi biyar. Ƙarya kike, baki imani ba. Abinda za ki gaya ma wancan daban, abinda za ki hada kyalle suke yawo munafukai cikin aljihu na anko. Da ka fara magana da budurwa ziyar sai ta zaro anko ta ce wallahi billahi, sai ta ce maka wallahi abin nan wani biki muke yi. Matsiyaciya kenan. Eh, kuma saurayi uku ya mata ɗinki, uwa kuma da ke jahila ce ta ce yarin ya farin jini gare ta. To raba ta uku zaki, ki ba wani kanki, ba wani kawawan koya zaki, ai ɗaya zaki ba. To ya aka kika anshe kayan mutum uku? Ai akwai rashin gaskiya.
Shi kuma uban ɗiya, saboda tsabar lalacewa, wai za ka kai kuɗi kana neman ɗiya, in abun bai yiwu da kai ba, sai a ce to ka bari yanzu in wani ya hito sai ya biya ka. Wai sai ka ji ana cewa wani ne zai ba da kuɗi a hidda wani. To wai shi ina nashi kuɗin da ya ba da? Taki ya saya ko? Ka ji tsohon banza kai. Tsohon banza sai taki. Saboda haka gidan kirki magana guda ake yi lafiyayya. In aka ansa magana ka, aka anshi kuɗinka, aka anshi kayanka, magana ta ƙare. Idan Allah ya hore ko miliyan kake iya badawa neman aure ne, Allah ya yarda ka ba da. In kuma baka da hali, daidai abun da gare ka ka ɗauka ka ba da. Shi dai neman aure ba a yin shi ne ba kuɗi. Don an cewa ahalla lakum ma wara'a zalikum, gaba mana, an tabtagu bi amwalikum. Don haka da kuɗi ake neman aure, baka da ko kobo kakka tado magana aure. Ƙwarai ko. Nemi jan kanwa kawai kai ta sha, ka riƙa haɗawa da Fatiha. Kana karantawa, kana ta addu'a, Allah ya kawo kuɗi. Eh, da lemun tsami, ta addu'a har Allah ya kawo kuɗi. Saboda haka ina jawo hankalin mata, yadda Maryam ta tsare kanta, to kuma ku yi ƙoƙari mata mabiya Ƙur'ani, duk inda kuka shiga ku zama mutanen kirki, ku fita daban duk inda kuke. Sutura ku ta sha daban, ya zama in an taru wurin suna, ku riga kowa ɗaukar buta ku yi sallah. Kada ku yadda hidimar suna, ka san wata matai, wai in ta tashi tahiya gida nan ɗakin ta za ta aje imanin he ta dawo.
Haka ake.
Eh, to ta je ta tada ana DJ. Kuma wai saboda lalacewa ma in aka yi mata riga doguwa mai tsayi, ta ce wallahi telan nan rigar tsakiye ma. Ita abin da take so ta ɗame ta hiddo komi saboda shegantaka. Eh, kuma saboda iskanci sai a fankacecen wuya. In ka leƙa daga nan sai ka gano kurhi. Saboda haka ina jawo hankalinku matan musulmi, duk inda kuka je gidan biki, kada hayaniyar biki ta hana ku sallah. Da kun ji lokacin sallah yayi, ku bar komi ku ɗauki buta ku yi ma Allah sallah. Allah na bin ku bashi. Yauwa, kar ku yadda ku biye ma matan jahilai, matan yan hadisi wanda ba su yi imani da Qur'ani ba. Kada a ga kin dawo suna kina haɗa salloli.
Sai wuta.
An tashi sallah, yi ƙoƙari ki sallaki. Riƙe addinin ki daidai wa daida. Lahira mijinki bai miki amfani sai in kin bi Allah ke ma.
Gaskiya ne malam.
To gaba kaɗan kuma, mace ta ƙwarai ita ce ake so ko ba ta nan a ba da shaidarta. Ko ba ta nan in aka ce ta yi kaza, kada a ce kai wannan ai ta iya. To kaga akwai alama halinta ba na kirki ba ne. Akwai alamar da ya kamata da an ambata a ce kai wance gaskiya a dai bincika da wuya ta yi wannan abu. To wannan shaida ita ce ‘yar uwar Haruna ta samu. Aka ce ya ukhta, ita ce uwan Maryam kanta kai, uwan Maryam, uwan Maryam ta samu wannan shaida. Ashe gadon halin kirki ce. Can da namiji ya zo wurinta ta ce a'a, to uwarta ma haka take. Domin lokacin da ta zo da wannan yaro ga hannu, mutanen gari, Maryam, a'a, uwan Maryam ɗin muke magana. Uwan Maryam ɗin muke magana kanta, ba Maryam ɗin ba. Ita Maryam ɗin lokacin da ta taho da wannan ɗa da ta haihuwa, kaga mutanen gari za su ce, to ya aka yi ta samo ɗa? Ita Maryam ɗin, tunda an riga an ba ta ɗan, shi wannan yaron bai tafi ba sai da ya ba ta ɗan. Wannan mutum kenan, Jibrilu ne Allah ya aiko, sai da aka ba ta ɗan. Kuma ta haife shi ba tare da namijin ya taɓa taɓa ta. Yadda Allah ce. To amma fa daga Maryam an ƙare, dan gobe kan mu ganki da jariri ki ce to a diba Qur'ani mana. Ai cikin suratu Maryam ita ma Maryam ba ta haihu ba miji ba. Wannan daga ita magana ya ƙare. Da mun ganki da ɗa kin mana bayani. Kila ki ce. To lokacin da ta taho da wannan yaro, ita Maryam ɗin tukunna.
Tana zowa sai mutanen garin suka yi mamaki, suka ce, haba, ya za a yi mu ganki da ɗa? Ya ukhta Haruna ma kana.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
وما كان. Saboda haka ƴan uwata da ɗan uwana, ku yi halin kirki, ku neman ma 'ya'yanku mutunci. Idan kika lalace baki halin kirki ba, gaba duk abun da ɗiyarki ta za a yi, za ta iya ba ɗiyar wance ba ce, ai ba ƙasa ta ɗauka ba. Haka kai ma in kai halin banza, duk abun da ɗanka ya sai a ce bai yada gado ba. Eh, sai a ce ai barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe. Kaga ka ja ma 'ya'yanka abun haɗi. To nan Maryam ubanta na kirki ne, uwarta ta kirki ce. Ko da aka ganta da jariri, farko uwarta da ubanta aka tuno, aka ce kai aiko albasa ba ta halin ruwa ba. Allah saka Malam Abdul Aziz ba sai ya mutu ba. Eh, aka ce ya ukhta Haruna.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Aka ce ya ukhta Haruna, ya ke yar uwa Haruna, da aka ganta da ɗa. Aka ce ma kana abuki, babanki bai zama imra'a sau'in, mugun mutum ba ne. Babanki ba mugun mutum ba ne. Wa ma kanat ummuki, kuma innaki bagiyan, ba karuwa bace. To ya za a ke kuma mu ganki da ɗiya? Ashe kaga mutane da kansu sun ba da shaidar uwan Maryam mutum ne kirki ce. Saboda haka, haka ake so ke macen kirki ki zama, ko baki nan a ba da shaidar ki, suturarki, lafazinki, maganganunki, kalmominki akan ƴaƴanki, duk abin da ɗanki yake ce Allah ya shirye ka, Allah da ya maka albarka, Allah da ya shirye ka. In yayi wani abu ba daidai ba, addu'a ki Allah ya shirye ka dai. Kai wannan yaro Allah ya shirye ka. Ko ranki ya ɓaci, kalmar ki ta saba da Allah ya shirye ka. Amma yanzu misali sai kika tsine man na yaro, a batta sai Allah ya anshi addu'a ki ya lalace. Farko wa zai fara kuka? He kin riga kowa kuka, sai san ki yahi na san huda ɓaci, ranki sai yafi na san huda ɓaci.
Gaskiya ne.
Alal misali, kamar yanzu kai ne ka ɗauki kaya, sai kake addu'a waɗannan kaya Allah ya ƙara masu nauyi. To in suka ƙara nauyi, wa zai sha wuya? Yanzu wannan ɗan akwai radda zai zama ba ɗanki ba tun da ke kika haife shi? Ko mi yayo ke za a ce ɗanki ne, kai ma haka za a ce. To ina amfanin ki mashi banza addu'a kuma? Gaba kaɗan kuma daga cikin mata na ƙwarai. An yi 11 ko? To macen ƙwarai kuma ita ce take farin ciki in abin kirki ya samu mijinta. Ita ce yin baƙin ciki kuma in matsala ta samu mijinta. Saboda ina so ki gane matsayin mijinki wa shine matsayinki.
Gaskiya ne.
Yau ɗin nan sai aka naɗa mijinki shugaban ƙasa, tare za ku. Da an yi bikin sabke shi kuma ke ba sai an ce an sabke ki ba, kin sabko. Yanzu ga tambaya. Bari mu yi misali da abin da muka sani, Allah bai hana misali ba. Yaushe aka yi bikin sabke Turai 'Yar'aduwa daga zama mata shugaban ƙasa? An yi biki? Yana mutuwa dole ta baro gidan. Sai an ce baro gidan? To lokacin kuma da aka naɗa shi, an ce a yi bikin naɗa ta ita ma? Sai dai muka ji ta Abuja. Saboda haka mijinki yau da ya koma ya Sakkwata, wannan matsayin shine naki. Da ya zama gwamna, ke ma can shine matsayinki. Don haka ki fata alkhairi ya samu mijinki. Kada a samu kin gama sallah baki roƙan ma mijinki komi ba.
Gaskiya.
A'a, kada ki haka nan. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsanu. Yadda kike ta mashi addu'a alkhairi, in dai addu'a alkhairi kake ma wani, to sai ta biyo ta wurinka ta isa wurin shi. Kamar yadda ka san addu'a sharri da kama wani ta wurin ka zai biya. To saboda haka kin gama sallah, roƙan ma mijinki, yi masa fatan alkhairi. Matafiyi ne ya tafi, ki addu'a Allah ya maido shi lafiya. Inda ya tafi ɗin nan Allah ka ƙara mashi buɗi, Allah ya tsare shi. Amma kullun ke addu'a kike, ai in dai ni kake wa, in Allah da wannan abu sai ka gani, kaga abin da kike so waye bala'i ma ya faɗa mai kenan. Ai wallahi tallahi alhaki na da ake ɗauka gidan nan sai Allah ya hidda mu haƙina. To ke kina son bala'i ya faɗa mashi, to ranar da aka ce kawo na omo babu, ya naɗe bisa gado, bala'in ya faɗa mashi, ke gaya mani inda zaki sa kanki kuma. Yanzu suturarki kawai da an kalla ana iya faɗin matsayin mijinki a jikin suturarki.
Yanayinki in kika hito ke din, in aka kalle ki kawai, kallon ki yana iya fassara mijinki. Yanzu da an ganki hihige ciccizge, mijinki haka za a zace shi. Ba a san mijinki ba, amma haka za a kalle. Amma da an ganki cikin mutunci, kamala da sutura, mijinki abin da za a zata Allah ya rufa mai asiri, kuma wannan zaton sai ya tabbata. Saboda haka kullum ki riƙa addu'a alkhairi, alkhairi ya samu mijinki. Kuma wannan kira da ake yi na da'awa, in aka samu nasara ana kira kan musulunci, ki zama mai farin ciki an yi nasara a wannan wa'azin. Idan aka yi wa'azin wani wuri aka samu matsala, ki zama mai baƙin ciki akan wannan matsalar da ta faru. Haka wannan abun ya faru. Kuma ita addu'a ta mace da ta namiji, duk lokacin da kai ka yi addu'a wa matarka, to duk sanda alkhairin ya same ta sai ya shahe ka. Duk sanda kuma ita ma ta yi addu'a abu ya same ka na alkhairi, wannan alkhairin da ya same ka ya same ta. Bari in maka misali. Zakariya ya roƙi ɗa, za mu je magana nan gaba. Da ya roƙi ɗa, matar shi aka gyara ta haihu, abun bai shahi matai ba? To nan za mu zo kan matar Ibrahima. Ita matar Ibrahima, Allah ya ba da nasara, an aiko mala'iku su je su kife garin almajirin Annabi Ibrahim, shine Annabi Lutu. Kawai da ta ji labarin kafircin mutanen garin nan, ta ga Allah ya aiko mala'iku a kife garin, saboda jin daɗi sai ta yi dariya. Wamra'atuhu qa'imatun.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Wamra'atuhu, lokacin da aka yi ma Ibrahim albishir za a je garin Lutu a halakar da shi, wamra'atuhu qa'imatun, matar shi na tsaye, fa dhahikat, sai ta yi dariya saboda jin daɗi, mijinta ya samu nasara. Tana dariyan nan, fa basharnaha bi Ishaqa, sai muka yi mata albishir muka ce to an baki ɗa Ishaqa, wa min wara'i Ishaqa Yaqubu, bayan Ishaqan shi Ishaqan ya samu Yaqub. Shin wannan addu'a bata shafi Ibrahim? Wannan abun da ya faru na alkhairi bai shafi Ibrahim ba? Ita aka ba ɗan, amma tun daga mijinta ta hanyar shi za a samu ɗan ai. Dalilin farin cikinta da an ci nasara, wannan farin cikin ya sa ta samu ɗan ɗa, wannan kuma ‘ya'yan Allah ya sa albarka, su ne zuri'a, har yanzu ga su ana tafiya. To sai shi Zakariya ɗin da ya yi addu'a ɗa, wa Zakariya iz nada rabbahu.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Wa Zakariya, sai Zakariya iz nada rabbahu, lokacin da ya kira ubangijinsa lokacin bai da ɗa. Ta ce rabbi la tazarni fardan. Ya ce rabbi la tazarni fardan, Allah kaka bani ni kaɗai ban da magaji, wa anta khairul warisina, Allah kai ne biyayyen masu ba da gado. To yaya?
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Fastajabna lahu, sai muka amsa masa, wa wahabna lahu Yahaya, sai muka bashi ɗa sunansa Annabi Yahaya. To ya aka yi wata matan ya aura? A'a, ba wata ya aura ba. Wa aslahana lahu zawjahu, sai aka yi ma matai garan bawo. Aka yi mata sabis, aka yi garan bawul. Itan ce ta dawo ta haihu, kuma a lokacin ta tsufa. Shin addu'an nan ta Zakariya ba ta shafi wannan mata ba? Don haka duk lokacin da kika roƙo ma mijinki alkhairi, kanki kika roƙan mawa. Kai ma duk sanda ka yi ma matarka roƙon alkhairi, kanka ka roƙan mawa. Saboda haka mu tashi tsaye akan yi ma matanmu addu'a. To daga cikin matan da suka yi imani sauran ɗaya, mun samu guda 12, sauran ɗaya. To akwai wata kuma mai ƙarfin imani, wanda saboda imaninta ita sarauniya ce, mai mulki ce, kuma a garinta tana fantamawa. Amma ta ji wa'azi, ta yadda ta bar komi nata ta taho wurin Sulaimana ta yi imani. To me ya hana ta yi imani? Wa saddaha ma kanat.
وصدها ما كانت تعبد من دون الله.
إنها.
إنها كانت من قوم كافرين.
Wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah, abin da take bauta mawa kuma bayan Allah shi ya hana ta imani, ya tare ta. Innaha kanat min qaumin kafirina, tana daga cikin mutane kafirai. Amma da tafiya ta yi tafiya, ana nan sai da ta taho wurin Sulaimana, ta ce wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Duk daɗin mulki ta aje mulki. Ashe mata yanzu ku yi koyi da wannan baiwar Allah. Duk wani abu da zaki samu gidan wanda bai yarda da Qur'ani ba, ko tuwon kwai miyar anta yake yi maki, Wallahi tallahi aikin banza ne, tunda lahira bai miki amfanin komai. Waɗannan su ne mata guda 13 waɗanda suka yi imani, magana da ake suna cikin rahama. To ga biyu za mu yi bayanin su a taƙaice, guda biyun su kuma waɗanda ba su dace ba. Kuma su sun dace maza, kaji wani ikon Allah. Ɗaya mata Annabi Nuhu ce, ɗaya kuma mata Annabi Ludu ce, amma suna cikin azaba. To wannan kuma me yake karantar da mu? Cewa duk yadda kike da miji duniya, duk imanin shi, imanin shi bai kai ki aljanna, ke ma he kin yi naki. Da haka sallah taki zaki, azumi naki zaki, zakka naki zaki, kyautata ma iyayenki, ki duk abin da Allah ke so, lahira sai ku je aljanna tare. Duk wanda yayi imani, iyalin shi suka yi imani, kiyama hada su za a yi. To wata za ta iya cewa to ai wata ta yi aure uku ko huɗu, to in ta je wanne mijin za a ba ta ciki? Eh, sai Allah ce wala kun fiha ma tashtahi anfusukum, wanda kika yi so shi za a bashi.
Gaskiya ne.
Kuma sai an yi gyara garin saurara ku ji, da matan da mazan, ba fa yadda kake jemamme haka
Daushe guda.
Haka za a je a miƙa ka aljanna dundurus. To mata aljanna ma me za su da kai haka? Ka zo duniya kai noma kai girbi ka je ne. Sai an yi garan bawul algafata mala. Su kansu matan da kake gani, inna an sha'ana hunna in sha'a faja'alna hunna abukara.
Ƙwarai ko.
Sai an gyara su an saita. Eh, kuma ba komai ya dawo yadda yake ba, komai ya hi yadda yake.
Gaskiya ne.
Billahi inna an sha'ana hunna in sha'a mi gaba faja'alna hunna abukara. Saboda haka idan mace nan duniya kun yi zama tare da ita, ka gwada mata bin Qur'ani, sai ya zama a baki ta yadda, a zuciyarta bata yadda ba, kai kuma ka yi aiki tsakaninka ga Allah. To idan aka je lahira, itan za ta tai wuta, kai ka tai gidan aljanna, kuma Allah ya maka canji, ba za ta taɓa nadama wai dan baka ganta ba. Kuma idan ta yi aikin kirki, kai aikin kirki, in aka je aljanna a duniya ba sita kamata, saboda in aka je aljanna ita ta san duniya, ka san duniya, nan za ku yi labarin duniya, su hede su zama yan kallo. Ka riƙa ce mata, ha ba ki tuna sanda ina ciwo ba tsari, kai duniya mun sha wuya. To su waɗancan kaga su ba su san dama ba tsari ba. Idan ta je can ita ce uwar gida a aljanna. Eh, kar ka zo kai ka san kullun ana labarin aljanna sai a ta ce ƴan mata aljanna, ƴan mata aljanna. To su mata ban ji ana musu magana su kuma abin da za su samu can ba. To dan haka wannan aya kuma ta maganan matan Nuhu da matan Ludu, ita abin da take nuna mana, in kika zanna ƙarƙashin mutum, in kika ce kin yi imani ashe ba da gaske ba ne, gaban shi zaki duk abin da Allah ke so, ashe in bai nan abin da kike so kike yi. To wannan kuma ya nuna baki cutai ba, kanki kika cuta, domin da Nuhu da Ludu har suka gama rayuwarsu ba su taɓa sanin matansu kafirai ba ne, kwata kwata ba su sani ba. Kaga annabawa ne amma ba su gane ba saboda tsaban makirci irin na mata. Saboda haka ina jawo hankalinku mata, kada ku yi halin waɗannan matan, ku yi halin waɗancan na baya waɗanda aka ba da labari. To i su 13 nan. To ya labarin waɗannan suke su guda biyun nan waɗanda ba na ƙwarai ba? Daraballahu masalan lil ladzina kafaru imra'ata Nuhin.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Kanata.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Falam Kaji ayan mu ta ƙarshe a yau kenan. Allah ya ce daraballahu masalan lil ladzina kafaru imra'ata Nuhin. Allah ya buga misali ga kafirai na game da matan Nuhu wa imra'ata Ludin da matan Lutu. Kanata, su waɗannan mata guda biyu, tahta abdaini min ibadina salihaini, Suna ƙarƙashin wasu bayi na ƙwarai, Annabi Nuhu da Ludu, amma fa khanatahuma, sai suka hayince su, suka ƙigaya masu cewa ba su yadda ba. Amma fa lam yughniya anhuma min Allah shay'a, taren su da annabawan bai masu maganin komi ba. Wakila da kulan nara ma'addakilina, aka ce su shiga wuta tare da masu shiga. Saboda haka Allah shi kare mu, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka na
Karatun gidan aran ma.
To.
Jibi ko?
Eh, Malam Sama'ila ba?
Ma Sama'ila.
Eh, insha Allah.
Kuma gobe muna da addu'a ta wannan marigayi in Allah ya Addu'a 40.
To. To, alhamdulillah. To, insha Allah, in Allah ya kai mu jibi Asabar, muna da karatu gidan Malam Sama'ila mai almajirai, unguwar Arewa. In Allah da za a yi gagarumin karatu a nan ranar Asabar. Sannan nan hayin gada, unguwar Arewa, gidan Malam Sama'ila mai almajirai.
Bayan gidan TV.
To, na yi wani gidan TV ko? To, sannan kuma gobe muna da addu'a ta wannan ɗan uwa mu da ya rasu, Malam Abdullahi Direba. Muna fata Allah ya kai mu tun yau za mu fara.